Shine mafiya yawa akan sa baki cikin matsalar da ilimin mutum bai ishe shi ba. Mutum sai ya zauna akan a masallaci, bai yi karatun zamani ba, amma zai iya fatawa akan medicine, zai magana akan technology da ya shafi Bitcoin, zai magana akan cryptocurrency, amma in ka tsaye da shi kace maka bayani, wallahi ba zai iya yi ba. Duk kwa inda baka fahimci matsala ba ka yi fatawa a kanta, to tabba za a samu kuskure akan fatawar. Kuma in za ka nemi ilimin, ba zai yi kace kawai za ka yi magana akan Facebook sai ka samu wanda ya buɗe Facebook ba. A sai dai ka nemo wanda ya san technology ko yake headquarters na Facebook ko kuma ya fice a ilimin, sai ka ce yi mana bayani akan yayi yake. Saboda yin aiki da abu kadai bai sa ka san abu. Saboda mai akwai abun da yake ɓuya gare ka, maybe yi aiki da kake da shi bai wuce kashi 2 ko cikin ukun ɗarinsa ka sani ba. Shi za ga idan ana so a takaita saɓani ko ƙara wa juna ilimi, za ga manya-manyan majalisan malamai na duniya, duk abin da ya shafi ilimin duniya ba sa sa baki sai an samu masanan a duk duniya sun zo sun yi bayani wa malamai. Ka duba irin UAE Fatwa Council da ke Abu Dhabi, na United Arab Emirates ne. Shekara 2 da ya wuce za su yi fatawa akan abin da ya shafi artificial intelligence, smart chips da ake sawa a jiki. Sun tara masana technology da masana addini, akalla mutum 150. Wancan lokacin sun gayyace ni, na je ni. Kwanan mu 5 a Abu Dhabi ana magana akan technology da malamai gabannin a fara ɗaukan matsaya a kai. Amma mu a nan idan matsala ce ta zo, wani bai taɓa fahimtar abin ba, sai ce wane yi bayani ko kuke yi. A minti 3 za a mar bayani, sai ce a fahimta na wannan haramun ne. Gaggawan haramtar da abu ba a fahimce shi ba, wallahi al'azim, iya cikin babban abin da ya sa duniyar musulmai ta koma baya a ci gaba na kimiyya. Iya cikin dalilai gaggawan haramtarwa. Lokacin da rediyo ya shigo, akwai ƙasashen musulmai suka ce rediyo ma haramun ne, sihiri ne, saboda kana zaune kana jin ana magana a na'ura, suka ce sihiri ne. Sanda aka ɗauki manya-manyan malamai a kai su ɗakin da ake watsa labarai, aka kuma bar wasu a inda rediyo yake kunne, suka yi magana da juna, wanda suke can suka ji na nan, na nan suka koma can suka yi magana, waɗannan na gidan rediyo suka da suka ji, sai suka ce a ashe abin ba sihiri ba ne, technology ne. To gabaninmu ankara an yi nisa gare mu. Wannan fa technology da muke gani a da, duniyar musulmi ta fi kowace al'umma nasara a duniya. In ka ɗauki anatomy, ka ɗauki physiology, ka ɗauki economics, ka ɗauki abin da yanzu backbone na artificial intelligence gaba ɗayansa algorithm ne. Wanda ya fara aiki akan algorithm shine Abu Musa al-Khawarizmi, musulmi ne, sama da shekara 1100 algorithm. Shine foundation na computer science, shine foundation na artificial intelligence. Babu wani emerging technology duk duniya a yau da za ka yi aiki da shi ba ka yi aiki da algorithm ɗin da musulmi ya yi shi shekara 1100 da yan kai suka wuce ba. Duk abin da ake a gaba ɗaya artificial intelligence yau akan algorithm aka yi building. Shi yasa dukkan system ɗin algorithm ne, kuma musulmi ne ya yi sama da shekara 1100. Ga irin su Ibnu Nafis, ga irin su Ibnu Khaldun, ga suna Ibnu Haitham, duk kafa abin da ya shafi irin physiology su suka fara magana a kai, optics da ake da shi na physics su suka fara aiki. But unfortunately sai muka ɗauki ɗabi'ar gaggawan haramtar da abin da ba mu fahimce shi ba, yin fatawa babu ilimi, sai zama sai mu yi discouraging matasanmu daga yin abu. Gab in suka haƙura haramun ne, lokacin da aka gamsu halal ne, kuma duniya ta tafi ta ba su. Kuma ci gaba a duniya, in kuna so, sai kun zama proactive, sai kun wuce gaba, ba wai ku zo daga baya kuna bi ba. A'a, duk wanda ke so ya nasara a technology sai ya wuce gaba. Amma in dai kace wai sai an fara ka riƙa bin wasu, to ba za ka taɓa zama kai ake ji da kai a duniya ba. Dole sai kun bar yaranku sun tari aradu da ka sun yi al'imani, ba ma alkafura ba, sun san abu. Abun da yake da muhimmanci, in yara suka shiga harka, sai mu ce ku kiyaye dokokin Allah a ciki. Da ka hana yara yin wani abu, sai ka ce ku je ku kyara tsarinsa, abin da ya saba addini a yi avoiding ɗinsa, sai ku tabbatar abin da kuke babu riba, kada uncertainties ya yawa a cikinsa, kada kaza da kaza, sai ka ba su guidance. Amma in ka ce haramun ne, za a koma baya. In an koma baya, lokacin da za a farka a zo a yadda halal ne, kuma duniya ta tafi ta bar mu. Kuma duk yadda ka haramtar da abu, akwai lokacin da zai zama tarihi.
Satellite television, satellite stations, malamai akwai wanda da duk sun ce haramun ne. Iya nan a rubuce a takardu, na sha baku hujjoji a nan, ba sai na maimaita ba. Video camera wasu sun haramtar, ordinary hoto wasu sun haramtar. Amma a yanzu baka ma san yaushe ake yin hoton naka ba. A bidiyon ma za a tsaye da shi a ɗauki hotonka daga bidiyo, ko ba za ka ɗauka ba hoto ba ne, saboda shi kansa bidiyo ɗin hoton ne dama. Hoton ne ake haɗa shi sai ba da bidiyo na kan wannan. So akwai al'amura na addini da suke da harshe na sanin zamani, mu yi haƙuri mu bar waɗanda suka yi excelling a duniyance a zamanin su ba mu cikakken bayani sai mu yi fatawa. Yanzu Majma'ul Fiqhil Islami ba sa fatawa, suna Jidda. Sakatare general ɗinsu Professor Sanu amini na ne. Ko recently za su yi zama akan artificial intelligence, sanda ya mini waya yana neman yaushe zan zama free, suna so su haɗa zama akan AI don tambaya ta yawa kuma ba a so a yi fatawa a kai sai an fahimci ya technology yake. Shekara da ta gabata ina Rabat. Rabat ISESCO ne. ISESCO shine kamar UNESCO na ƙasashen musulmai guda 54. Abin da ya kai ni wurin shine an yi charter na artificial intelligence na Muslim world. Zuwa na sati na guda sun gayyacin as an consultant expert mu zo mu yi reviewing, mu ba su shawara yaya za a yi aiki da shi, me ya saba addini, me bai saba ba. It's very simple. Dukka cikinsu ba mai yin alkafura ya fatawa sai an yi mai, sai an daɗe ana yi. A document ɗaya sai a samu malamai da masana kimiyya mutum 1000 su yi muraji'a tukunna su ba da matsayinsu. Amma mu a ƙasa irin tamu da yake babu ladabi na ilimi, duk matsala gabanin a fahimce ta, wata an haramtar da ita, wata an kafurtar da ita, wata kuma an wajabta ta. Gabanin ma masu ilimin sa baki, duk abin an riga an dagula shi gaba ɗaya ya dagule. Ya kuma sai ana dagulawa sai kuma a maida abin ya zama rikicin Barcelona da Real Madrid. Kawai ana so kai buɗe baki a ji wanne kake ciki, ko a maida shi jam'iyyar siyasa, ko fatin nan ko fatin nan. Haka ake ji sai a gane to kai suwa yake goyon baya. Ba a duba ƙarfin hujjan kawai. Wanda ya ga ka goyi bayan abin da yake so ba zai ji dalili ba, kawai sai ce to wane ma iya tare da mu. Shi kuma wanda ba nasu ba ne ba zai ji ba, sai ce to waɗannan ai duk malaman duniya ne. To al'amura duka sun dagule na addini. Shi yasa yana da kyau mu riƙa sanin ladubba na saɓani. Saɓanin nan ko ƙara juna ilimi tun zamanin da ƙur'ani yake sauka ma ana samun sa, amma bambancin mu da su, su sahabbai radiyallahu anhum da ilimi suke, mu kuma a yau da jahilci ake yi da kuma me da son rai. Mutum ya fahimci gaskiyar ƙarara amma ba zai dawo da baya warware ba. Ai ba wahayi ake maka ba, duk abin da ka ɗauki matsaya ko labari ka bare bayyana ƙarya ne, warware shi. In fatawa ce baka san hadisi ba aka ce a'a ta saba wa nassi, nassi ya inganta gashi nan a fili, sai ka dawo ka ce jama'a ran nan da nace kaza ba haka ba ne, kaza ne. Wannan fa shine addini. Ba wanda ake masa wahayi, kowa zai iya daidai, zai iya yin kuskure. Min al-bahri aw rashfan min ad-diyami, dukkaninsu daga tushe ɗaya suka tsotsa, amma ga maganganu da dama na ilimi ko ba da son rai aka yi su ba. So ili abu na addini, in muna so mu takaita saɓani, daga cikin manyan abubuwa da za mu yi na farko, duk matsalar da ba mu da ilimi, ko mu almajirai ne, ko mu ɗaliban ilimi ne, ko mu malamai ne, ko mu manya-manyan shehunai ne, ko mu manya-manyan limamai ne, kar mu riƙa gaggawan magana da ba mu da ilimi na addini ko na zamani, har sai lokacin da muka samu cikakken ilimi. Na biyu, mu kauce wa son rai. Addini ba a yin sa da son rai. Kar mu mai da harkan addini ya zama kawai kare son rai ne. A'a, harkan addini kare addini ne, ba kare son rai ba ne. In kana hidimar addini ka koyi, kana iya haƙura da mutuncinka don addini ya karu. Kar ka damu da kare mutuncinka, kare addinin Allah zai kare ka. Amma in kana addini suka ce wai mutuncinka za ka kare, sai Allah ya barka da wayanka. Ya zama duk inda ka zauna addini shine a gabanka kake so a fahimce shi ba kanka ba. In ka nuna aulawiyanka kanka ne, Allah zai barka da wayanka. Duk duniya babu wani wanda zai ƙi ka ya saukar da kai daga matsayin da Allah ya kai ka. Ba mutumin da ya isa ya so ka ya ɗauka ka, wani abu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To in kana addini ya zama hidimarka addinin Allah kake karewa ba son ranka ba. Mafhum?
Don haka ya ce da yawa za su tambaya me yasa wannan maudu'i din. Ya ce wa qad yas'alul ba'd, sashi suna tambaya me yasa ma za a yi magana akan topic na al-khilaf, saɓani bainal ulama, tsakanin malamai. To yanzu mu sabanin ya zama hatta bainal juhal. Akwai malamin da ya karantar da mu 1990, kamar shekara 35 da suka wuce. Iya cikin nasihar da yake yi kullum sai ce kada masu ilimi su yawaita mujadala da jayayya da juna har su ba da ƙofa na jahili zai iya sa baki a matsalan addini. Duk lokacin da ya zama jahili zai saka baki a matsalan addini, ya ce to an walakantar da addini. Kuma wallahi haka muke ciki a yanzu. Duk girman matsala, wani zai je kwane yana bahasi mujalladi 10, 20, 30. Wani yana zaune a bakin hanya, har ga Allah ko bismillah ba zai iya rubutawa ba, ba zai bai fahimci komai ba. Zai zauna a bakin hanya ya ci ɗan wake bashi, ya sha soɓaro da bashi, ya yi gulma, ya yi munafurci, ya yi annamimanci. Yana zaune wani bawan Allah ya kwane na bahasi, idan ya fatawa yana ji sai ce wallahi wannan ƙarya ne. In aka je hadisi ya ce hadisin la'ifi ne, la'ifi ne. In aka buga waƙa sai ya ce to ai wane da ya gaya mana ya ja mana ma nafsi ne, wato wai nafsi suke cewa ba ma nafsi ba. To shine yadda al'amarin ya koma. Harka ta addini, in kana son ka tsira, duk inda ake jayayya kan matsalar da baka da ilimi, abin da ya fi sauƙi in baka da ilimi ka yi tawakkufi, ka yi shiru, ka yi tawakkufi, ka yi shiru, kar ka saka baki. Duk matsalar da take ta ilimi ne ba ta son rai ba, kar ka saka baki a ciki. In ta son rai ka gani, in kana da dama yi nasiha ka ce wannan matsala son rai ne ba addini ba ne, saboda son rai yakan shiga addini ya ɓata addini. Mafhum? Na'am. Don haka limadha hadha al-mawdu'? Me yasa wannan topic din? An ce mawdu'i shine topic. Me yasa topic din al-khilaf, topic din saɓani ko ƙara wa juna ilimi? Wa hadha al-unwan kuma, why this title? Topic daban, shi topic din shine al-khilaf, title din kuma al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min. Ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, abin da ke kawo shi da kuma matsayarmu. To shi topic din al-khilaf shine topic, unwan kuma title shine al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min alladhi qad yakunu ghayruhu min masail ad-din ahammu min. Wani sai ya ce wannan topic din ai akwai matsalolin addini waɗanda suka fi shi muhimmanci. Akwai al'amura da yawa na addini, inji Ibnu Usaymin rahimahullah. Wani sai ya ce sun bi muhimmanci, ai da maganan sallah ake, ko maganan azumi ake, ko maganan kalmar shahada ake, ko maganan aikin hajji ake, ai sun fi muhimmanci, su arkanul islam ne. To hatsarin shine in baka san ladabin sabanin ba, waɗancan ma ba za ka yi daidai ba, sai a yi ta gwara ka. A cikin sallah ma saɓani nawa ne? Wani in ya tafi ruku'i, wani ya tsaya, idan ya ɗago a ruku'i wani zai mai da hannunsa ƙirji, wani zai sake. Wani tafiya sujada wani zai je da gwiwarsa, wani zai je da hannunsa. Kuma dukkan maganganun magabata sun yi su, kuma kowanne akwai dalili. Wani zai yi sallama ɗaya, wani zai yi sallama biyu, sallama biyun ma fiskoki daban-daban, kuma kowanne akwai dalili a shari'a. Amma in baka sani ba, to sai ka mai da abin ya koma team ɗin Barcelona da Madrid. In ka ji an yi kaza sai ka ce wannan ba namu ba ne, in an yi kaza namu ne, kuma dukka watakila sun tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. But mu unfortunately duk wata matsala sababi ne na saɓani da raba kai. Mafhum? Ya ce walakin na hadha unwana, haƙiƙa wannan unwan ɗin, wato title na littafin, al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wa khassatan fi waqtina al-hadir, and particularly ya ce a wannan lokacin namu. Shi fara suwarsa akalla yau shekara 23 zuwa da huɗu ne ya koma ga Allah. Amma ya ce a lokacin nan babu internet enough. Dan wurare kaɗan kake samun internet a Najeriya. Mai iya yiwa a lokacin wanda suke da access to internet a Najeriya, mai iya yiwa ne ba su kai mutanen da ya kai 2,000 ko uku ba. Iya wurare ne ɗan takaitattu suke samu. Wani ma da dialing telephone ake a samu, wani a ɗan samu ɗan modem a riƙa yi da shi. Wani lokaci wanda lokacin sai mun fita daga anguwa, daga jami'a, lokacin mun shiga can gari za ka je ka ɗan samu ɗan intanet kai reply email ɗinka. But yanzu ya zama intanet mutane miliyoyi ke da shi.
Mafhum? Yace to a wannan zamanin namu yashghalu bal kathir, yana shagaltar da zukata dewa magana akan saɓani. Shi yasa malamai dewa sun sha magana, sun sha rubuta takaddu akan koyan ladubban saɓani akan matsalan addini, ba wai matsalan son rai ba. Kamar Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, littafi ne mai muhimmanci don ya ɗauke zargi akan manya-manyan malaman musulunci. Zaka ga wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, so za a ɗauke zargi. Kawai ka duba wa ya fi ƙarfin hujja sai ka ɗauka sai ka wuce. Amma ba wai dalili ka ce a nan muna tare da Malik, a'a mu za mu zagi Imamu Shafi'i ba rahimahullah, ba a haka, ba ladabin ilimi ba ne. Waɗannan sun kai mataki na ijtihadi, wanda ya dace iya da lada biyu, wanda ya kuskure iya da lada ɗaya. So don haka a matsayin mujtahidai suke. Kuma shi saɓanin nan fa mu sani halitta ce ta ɗan adam, haka Allah ya yi mu. Inda Allah ya ga dama duk duniya sai ya yi mu launin fata kala ɗaya, ƙasa ɗaya, yare iri ɗaya, kuma addini ɗaya. Amma sai Allah ya yi mu ƙabila daban-daban, launin fata daban-daban, addini daban-daban. Shi yasa ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, sai ya ce walidhalik khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, kamar yadda yake cikin suratu Hud ƙarshen aya ta 118 da kuma 119. Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna saɓani da juna, wala yazaluna mukhtalifina, ba za a taɓa gushewa ba. Saɓanin nan idan muna tare a nan wurin, wani a nan yanzu idan ana aka ce yayi yarensa, wani zai yi fulatanci, wani zai yi tangalanci, wani zai yi kanuri, wani zai yi yarbanci, wani zai yi inyamuranci, wani ibra ne, wani igala ne, wani shuwa arab ne, yarurruka daban-daban ne, wani tera ne, kowa da yarensa. Duka wannan saɓani ne. Mutum ne irin ka, ido biyu, hanci biyu, kunne biyu, amma idan yana maganan baka fahimtan komai. Kuma tare kuka tashi, amma daga ya canja harshe shikenan sai ya tafi ya barka. In ka kunna, ka takura kanka sai ka fahimci me yake faɗa, wani lokaci sai sa maka ciwon kai. Kuma shi yana fahimta, yana mayi, yana dariya, waɗanda suke ji suna dariya, amma kai ba abin da kake fahimta. Amma in ya juyo Hausa ko Turanci kuma sai ku yi ta yi tare. Duka wannan saɓani ne. Don haka halittar muna da saɓani, to haka fahimta akwai saɓani a cikinta. Magabata sun saɓa kan masail da dama, amma yana da wahala ka ga rarrabuwan kai tsakaninsu. Amma mu a yanzu mun mai da saɓanin ya zama yayi, mun kai matakin da mutum fa musulunta zai yi, musulunta zai yi, sai rasa ina zai je musulunta. In ma ya musulunta ya fito sai ya zo sai ya ce to ai can kan da ka je da ma baka musulunta ba da ya fi. Kuma musulmin ke gaya masa. Akwai wanda ya musulunta haka ya faru gare shi, ya je aka ce to ai da baka yin ba, ka je can ka karɓa, ka je can sun yi kwandemin ɗinka, ka je can ka karɓa, can sun yi kwandemin ɗinka. Duka me dalili? Rashin sanin adab ne. Duka wannan za mu karanta su a cikin littafin nan da izinin Allah. Mafhum? Tayyib. Yace wannan la aqulu min al'amma, ba wai ina cewa saɓani yana kawo rarrabuwan kai ko da matsaloli daga wajen gama garin mutane kadai ba, bal hatta min talabatil ilm, hatta waɗanda suke da'awar su ɗaliban ilimi ne. In an ce ɗalibin ilimi daraja ce mai girma. A yanzu a waɗanda suke da'awar malinta ba su ma kai darajar ɗaliban ilimi ba. Mutum ya shiga da'awa bai haddace Ƙur'ani ba, bai fahimci tafsirin Ƙur'ani ba, ilmul wasa'il, ilmul ala bai je ya koye su ba, babu inda ya je koyi usulul fiqh, ba inda ya koyi mustalahul hadith, bai san qawaidul fiqhiyya ba, abin da ya shafi tafsiri bai san ulumut tafsir ba. Sai Ramadan ya zo sai ya buɗe, sai kawai ya bi kasusuwan wa'azi, sai ya zauna ya bugi wannan, ya zagi wannan, ya yi habaici wa wannan, ya yi ƙarya wa wannan, ya yi ƙazafi ga wannan, ya kafurtar da wannan, ya mushirinkatar da wannan, ya bid'antar.